نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka saba haɗuwa wannan masallaci na Hamza ibn Ali domin karatun littafin Urjuzatul Adabi wal Makarim, wanda wannan shine darasinmu na biyar ne ko shida? Darasi na biyar. Za mu tashi a fasali na 15 a yau. A yau insha Allahu ta'ala muna daren 25 ga watan Jumada al-Akhira, hijirar shekara 1446, daidai da 26 ga watan 12 hijira miladiya 2024, duk da bata inganta ba. Za mu tashi fasli na 14. Wa yustahabbu dabtuka lisana wa hifdhaka al-jinana wal arkana wa za bi taqlilil kalami jidda illa idha ra'aita fihi budda, wa khairu halika al-kalamu an-nafi'u wa khairuhu al-qur'anu wirdun rafi'u wa dhikru wat-tadrisu wal islahu bayna al-wara fa dhalika al-falahu. Malai ce wa yustahabbu, ana so ga musulmi, dabtukal lisana, ka kiyaye halshenka, ka tsare halshenka, ka san mi kake gai, me bai kamata ka faɗa ba. Wa hifdhukal janana wal arkana, ka kiyaye kuma ƙirjinka da zuciyarka, ka san me ya kamata ka ƙudurce, ka yadda da shi, ka yi imani da shi, ka ɗauke shi aƙida. Wal arkana, da kuma gaɓoɓinka, idonka, bakinka, kunnuwanka, hannayenka, ƙafafunka da sauran gaɓoɓinka. Wannan abu na farko da malai fara kawa shine kiyaye halshe. Allah madaukakin sarki ya yi umarnin musulmi ya kiyaye halshen shi, a inda yake cewa wa inna alaikum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. A cikin wannan ayar amma ka umarni ka kiyaye halshenka, saboda duk abin da ka furta mala'iku na rubutawa. Sannan da gaɓoɓinka, duk abin da ka aikata mala'iku suna rubutawa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ran tashin kiyama, to ka faɗi alkhairi ko kuma ka sha baki kai shu. Haka annabi alaihi salatu wassalam ya gaya ma Abu Darda'i cewa, ya gaya ma Mu'adh bin Jabal cewa ba abinda yake kifar da mutane a cikin huta su haɗa ta huska ko a karan hancinsu sai abinda harshensu yake girbewa. Haka wani hadisi annabi alaihi salatu wassalam yake cewa mutum yana iya furta kalmar da bai ɗauke ta komai ba, dalilin ta a jewa shi a nisa na cikin wutar jahannama nisan shekara 70, ko mutum ya furta wata kalma wadda bai ɗauke ta komai ba, dalilin ta Allah ya yarda da shi ya sanya shi a gidan aljanna. Wannan duka nassoshi ne masu umarnin mutum ya tsare halshen shi. Shi yasa malai ya ce wa yustahabbu dabtu kal lisana wa hifzu kal janana wal arkana. Sai ya ce wa za, wannan kuma za ka yi shi ne bi taqlilil kalami jidda, ka karamtar da magana, kar ka zamanto mai yawaita yin magana, illa idza ra'aita fihi budda, sai in kaga cewa akwai amfanin kai magana din. Kinan musulmi ya kamata ya san cikin mi ya kamata ya tsoma baki, cikin menene bai kamata ya tsoma baki ba, yaushe ya kamata ya yi magana, yaushe ne bai kamata ya yi magana ba. Abu Darda radiyallahu anhu yake cewa ta'allamu samta kama ta ta'allamuna al-kalam, ku koyi yin shuru kamar yadda kuke yin koyon magana. Fa inna samta hilmun azimun, shi shuru wata juriya ce wadda take mai girma.
Wa khairu hali kal kalamun nafi'u, amma mafi alkhairi daga cikin halinka shine alkalamun nafi', ka rinka magana mai amfani. Wato muna da shuru, muna da yin magana. To yaushe ne ake cewa kai shuru shine alkhairi? Shine in ya zamanto abin da zaka faɗa ba alheri ba ne, in ya zamanto abin da zaka faɗa ba daidai ba ne. Amma in dai zaka yi magana ta alheri, to wa khairu hali kal kalamun nafi'u, mafin alkhairi na halinka shine kai magana mai amfani. Shi yasa Sheikhul Islam yake cewa shi shuru a karan kanshi ba abun kushewa ba ne ko abun yau. Abin da ya yi maka alkhairi shine ka shagaltu da zikiri. In ya zamanto ba za ka shagaltu da zikiri ko karatun Qur'ani ko magana mai amfani ba, to a lokacin shiru shi ya yi maka alkhairi. Illa idza ra'aita fihi budda wa khairu hali kal kalamun nafi'u, mafi alkhairin halinka shine magana mai amfani. Wa khairuhu, a cikin maganar mai amfani ma mafi alkhairi, wa khairuhul qur'anu wirdun rafi'u, mafi alkhairin shi shine alqur'ani da zaka rinka karantawa ya zamanto maka wirdun rafi'un, wuridi ne wanda in kana yin shi zai ɗaga ka a gurin Allah. Daman me wird? Wirdi shine wani abin da zaka riƙe wanda ka lazimce shi ko da yaushe zaka yi shi. To kenan misali ya kamata ce duk musulmi yana da wani kaso na alƙur'ani da ya tsara ma kan shi a rayuwar shi wanda zai riƙa karanta kullum. Daga cikin salaf, in ka karanta tarihin su, za ga cewa ko wanda duk wata 2 suke sauke ƙur'ani. Daga cikin salaf za ka samu akwai wanda duk wata 1 suna sauke ƙur'ani. Daga cikin salaf akwai wanda za ka samu sati 2 duka suna sauka, akwai wanda za ka samu sati 1, akwai wanda za ka samu kwana 3, duk kwana 3 suna sauke ƙur'ani, duk kwana 3 suna sauke ƙur'ani. Shi na Imam Abu Hanifa yake cewa mafi ƙaramcin alhaki wanda za ka sauke na karatun ƙur'ani shine kai sauka 2 a shekara. Sauka 2 a shekara. Ya ce saboda Annabi alaihi salatu wassalam duk watan Ramadan Jibril yana zuwa suna bita ƙur'ani. A shekara ta ƙarshe da ya rasu suka yi sau 2. Kenan wanda za a ce wani ba yabo ba fallasa, in ka zama raggo to so 1 a shekara. Amma so 2 shine mafi dacewar a ce ka sauke Alƙur'ani mai girma. Wani zai ce to shi bai iya ƙur'anin duka ba. To kana da hanya 2. Hanya ta farko shine ko dai ya zamanto kana sauraron ƙur'anin, ka rinka sauraron shi tun daga farko har ƙarshen shi. Al'allama Abdulaziz ibn Baz rahmatullahi alaihi yake cewa mai sauraron ƙur'ani ladar da ake bashi kwatankwacin ladan mai karantawa ne. Kaga nan wani alkhairi ne gare ka mai girma. Ko kuma alal aqal mafi karamci wanda ka iya ka rinka maimaita shi, ko da aya ɗaya ce ka iya, ko da Fatiha kawai ka iya, ko da sura 10 ka iya, alam tara kaifa zuwa min aljannati wan nas, ka karanta ka je ka dawo, ka karanta ka je ka dawo. In dai ka lazanci Qur'ani to ba shakku rayuwarka za ta yi albarka. Duk rayuwar nan da ake shan wahalhalu da sauransu, albarka ce kawai ake nema. In Allah ya sanya ma rayuwarka albarka, kai da kanka za ka yi mamakin kanka. Awarka 24 sai ta wata guda na wani, saboda Allah ya saka albarka a ciki. Don ƙur'ani su da albarka tare suke. Allah ya siffanta shi da cewa mai mubarak, littafi ne mai albarka. Shi yasa in kuka lura duk abin da yake da alaƙa da ƙur'ani sai kaga a cikin komai shi yake girma. Al'ummomi da duk suka gabata da waɗanda Allah ya halitta tun daga zamanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam har ka zuwa Annabi Nuhu, har ka zuwa Annabi Musa, Annabi Isa, har ka zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wace al'umma ta duka al'ummomi alkhairi? Ta ce wannan al'umma ta Annabi alaihi salatu wassalam, saboda a cikin ta aka saukar da Qur'ani, sai zaman ta dukkan al'ummomi.
In ka ɗauki manzo da annabin da yake dukkan annaba da manzanni, shine Annabi alaihi salatu wassalam. Da yake shine mafi girma, sai aka ba shi Qur'ani, da haka sai ya zama tahi dukkan annabawa. In ka ɗauki tsawon shekara, watan da duk ya duk sauran watanni shine watan Ramadan. A cikin shi aka saukar da Qur'ani. A cikin Ramadan ɗin ma, daren da yake kowane dare shi ne daren Lailatul Qadri, a cikin shi aka saukar da Qur'ani. Shi yasa duk abin da ya samu alaka da Qur'ani to girma yake samu. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum afala taqilun. Allah ya ce mun saukar muku da littafin da a cikin shi darajarku da ɗaukakarku da albarkarku tana cikin shi, afala taqilun, ku ba za ku hankalci haka ba? Shi za ka ga duk wanda ya riƙe Qur'ani har ya mutu, za ka ga zai rayu cikin albarka, a cikin ruhin asiri har ya mutu, sai dai in bai riƙe Qur'anin ba. Ko lalan ƙarshe kaji an ce wane yayi lalan ƙarshe, to bai riƙe Qur'ani ba. Saboda Qur'ani littafi ne mai albarka. Shi yasa magabata sukan ce tsohon nan na kaskanci da mutum yake kaskanta, mutum ya koma kamar yaro, ka isko kowa ya matsu da shi. Sukan ce wanda ya lazimci Qur'ani har ya kai wannan matakin, dalilin wannan Qur'anin zaka ga Allah madaukakin sarki ya tsare shi. In kana so ka ga misalin wannan, karanta tarihin sahabbai. Ba wani daga cikin sahabbai wanda aka san shi da Qur'ani, aka san shi da bin sunna, wanda dukkan sahabbai mabiya Qur'ani ne, ba wanda zaka samu ya lalan ƙarshe cikin su, babu. Ba wanda zaka samu ka ɗauki tarihi a ce yayi lalan ƙarshe, babu. Saboda suna riko da Alƙur'ani. Ɗauke Ibn Jarir at-Tabari da ya bayar da rayuwar shi ga Alƙur'ani, ya yi ma Ƙur'ani hidima, ya rubuta tafsirin da har yau a duniyar musulunci, tun ƙarni na huɗu ya mutu, farkon ƙarni na huɗu ya rasu, amma har yau ba rubuta littafin da ya kai nashi ba a tafsiri. To har ya tsufa, ayyukan da yake matasa ma ba kowa ke iya yi ba. Da haka Ƙur'ani yana tare da albarka. Idan kana son albarka, to ka rinka karanta Ƙur'ani. Ya zo fallalar shi ta lahira, wannan kama ai sai dai mu yi ta darasi gaba ɗaya a tashi kenan ba a ƙare ba. Shi yasa ya ce wa khairuhu, mafi alkhairin abin da mutum za ka yi na magana shine ka magana mai amfani. A cikin magana mai amfani, mafi alkhairi shine Alqur'ani. Ya zama to kana da wani wuridi mai amfani wanda kake, ko da shahi ɗaya ne. Karka yadda awa 24 sahiya alfijiri ya keto, rana ta zo ta faɗo, wani alfijiri ya keto ba karanta Qur'ani ba. Karka yadda makanka wannan, ko shahi ɗaya ne ka karanta. Wa zikru wa tadrisu wal islahu. Wa zikru, haka zikiri da ambaton Allah. Ambaton Allah, ya ka ce zikiri, mafi girman zikiri shi ne Qur'ani. To tunda ya ambaci Qur'ani a baya, kenan sauran zikirai yake nufi da ba Qur'ani ba, irin istighfari, astaghfirullah, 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 subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, da sauransu. Wa tadrisu, da kuma karantarwa. Karantarwa yana daga cikin magana mai amfani, saboda ilimi kake baiwa al'umma. Wal islahu bainal wara, da kuma sulhu tsakanin mutane. Alwara su ne halittu. Sulhu tsakanin mutane, sulhu tsakanin al'umma da al'umma, ko kabila da kabila, ko unguwa da unguwa, ko gida da gida, ko mata da miji, ko duk wanda suka samu matsala tsakaninsu. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah ya ce duk taron da mutane za su yi, babu alkhairi a cikin shi, sai dai in an yi taro ne don ai umarni da sadaka, ko umarni da wani alheri, ko kuma umarnin sulhu tsakanin musulmai. Wasulhu khair, yin sulhu kuma alheri. Malai ce fa zalikal falahu, wannan shine rabauta. A same ka in kana irin waɗannan maganganu, ko dai karanta Qur'ani, ko zikiri, ko karantarwa, ko sulhu, fa zalikal falahu, wannan shine rabauta. Daga cikin maganganun da nan malam mai sharhi ya kawo masu bayanin kimar halshe da mutum ya kiyaye halshen shi, ya ce Yahya ibn Mu'az yana cewa, kamar yadda Abu Nu'aym ya rawaito cikin Hilya, yake cewa zukata kamar tukane ne.
Kowace tukunya in ta sha huta, za ga tana tafasa da abin da ke cikinta. Sai ce to ita zuciya kamar tukunya ce, halshe kamar shi ne liddan da ake ɗebowa daga cikin tukunyar da shi. Ya ce da haka in kana so ka san mutum, ka dubi abin da ke hitowa kan halshen shi. In abu ne mai ɗaci ko mai tsami ko mai yami ko mai daɗi, to yana baka labarin abin da ke cikin zuciyar ne. An fahimci wannan? Wato in kana so ka san ya mutum yake, me yake cikin zuciyar shi, to ka rinka auna maganganun shi. Ko mutum kake so ka gane wannan yana da wayo ko bai da wayo, a maganganun shi kana gane. Shi yasa Laraba suke karin magana, sukan ce: "Takallam ukhbirka man ant." I magana, zan gaya ma kai wane ne. Wato kai mutunan kirki ne ko akasin haka, mai wayo ne ko akasin haka, a cikin maganganun mutum ana ganewa. Mala ya ce wa zikru wa tadrisu wal islahu bainal wara fa dhalika falahu. Sai ya ce faslun, fasli na 15. Alar rijali yahrumu al hariru yuksa bihi nisa'u las-saghiru min adh-dhukuri la min al-banati ala asahhi madhhab al-athbati. Mala ya ce alar rijali, akan maza, yahrumu al-hariru, haramun ne su sa al-hariri, yadin suwa wanda za ga shi yadi ne mai laushi, mai tsada, mai kima. Har yanzu ana samun shi musamman a ƙasashen Larabawa da irin ƙasashen su Indiya da su Pakistan ɗin da sauransu. Har a nan irin su Jazair, su Libidu ana samun shi. Yuksa bihin nisa'u, ana yi ma mata tufa da shi. Shi namiji haramun ne sa hariri, amma yuksa bihin nisa'u, ana yi ma mata sutura da shi. Wato su mata in halatta musu sa hariri, maza kuma haramun ne su sa. Saboda me? Saka alhariri ga namiji yana daga cikin wuce gona da iri a wajen kashe dukiya, kuma yana nuna jiji da kai da kuma kamanceceniya da mata da kuma kahirai daga cikin maza. Sai yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a Bukhari da Muslim: "La talbasul harira", ku maza kar ku rinka sanya hariri, "fa inna man labisahu fi dunya lam yalbashu fil akhirah." Duk wanda ya sa alhariri a duniya, to ba zai sanya shi a lahira ba. Wannan ana magana kan maza kenan. Duk malaman musulunci sun yi ittifaki cewa mata su saka alhariri halal ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda al-Imam Ahmad da Tirmidhi da An-Nasa'i suka rawaito, ya ce: "Uhilla adh-dhahabu wal hariru li inathi ummati." An halatta saka zinariya da alhariri ga mata daga cikin al'ummata. Wa hurrima ala dhukurihim, amma maza an haramta musu saka zinariya, haka kuma an haramta musu saka alhariri. Sai yasa ya ce alar rijali yahrumu alhariru yuksa bihi nisa'u, ana sanya shi ne ga mata. Lasaghiru, haka ba a sanya ma yaro shi, min dhukur, daga cikin maza. Kamar nan mala ya kasa maganar gida uku ne. Alar rijali yahrumu alhariru, maza haramun ne su sa alhariri. Wannan ana magana kan maza baligai wanda sun balaga, masu hankali kenan. Mata fa sai ce ya halatta, yuksa bihin nisa'u, ana yi ma mata sutura da tuwa da saka alhariri, ya halatta gare su. Amma sai ce lasaghiru min dhukur, amma banda yaro daga cikin maza. A banda yaro daga cikin maza. Wato magana mafi inganci a gurin malamai, yaro duk da babu alƙalami a kan shi, ba a rubuta mai zunubi, to amma bai halatta a saka mai hariri. In aka sa mai hariri, zunubin yana kan wanda ya saka mai shi. An fahimci wannan? Sannan abu na biyu daga cikin abin da yasa ba za a saka mai hariri ba, dan a koya mishi tarbiyya. In ya taso ya saba da sa alhariri tun yana yaro, in ya girma ba zai kyamace shi ba. Amma in tun yana ƙarami an saba mai da cewa hariri ba kyau, kaga in ya girma abu ne mai sauƙi ya kisa shi. Sai ya ce laminal banati, ba muna nuhin ƙanana ba a daga cikin mata, muna nuhin ƙanana daga cikin yara maza kenan. Shi yasa ya ce laminal banati, wato su 'yan mata da yara ƙanana daga cikin mata duk suna sa alhariri. Ala asahhi mazhabil athbati, a bisa kan mazhaba mafi inganci daga cikin mazhaba ta al-athbat.
Malamai tabbatattu a ilimi sun rinjayar da cewa saka alhariri ga namiji yaro ƙarami haramun ne, kamar yadda yake saka alhariri ga baligai haramun ne daga cikin maza. Sai ce wa kal hariri lubsi khatami zahab walau bi qadri habbatin min al-inab wal khazzu jaizun wa lam yuharrami murakkaban ala al-asah al-muhkam. Wa kal hariri, yadda hariri yake haramun, to kal hariri, kamar dai alhariri ne cikin hukunci, lubsu khatamiz zahab, mutum ya sanya zobe na zinariya. Ha, irin yadda aka ce can a baya namiji haramun ne ya sa hariri, mace ya halatta ta sa, to haka gurin zobe, namiji haramun ne ya sa zobe na zinariya, mace halalle ta sa. Ba wai zobe kadai ba, duk abin da yake kayan ado ga mace na zinariya ya halatta ta sa. ‘Yan kunne, awarwaro, sarƙa, zobe, munduwa da sauransu, duk ya halatta sa. Saboda ita mace ba ka raba ta da ado. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Amma namiji, kai misali agogo na zinariya ko kuma zobe na zinariya ko madubbai na zinariya ko porte-clés na zinariya, dukkan su haramun ne ga namiji, haramun ne ga ainihin namiji. Duk da yau kana samun mutane da yawa suna abkawa a cikin wannan haramun, saboda ga namiji almubazzaranci. Sannan ba wai sa kaɗai ba, annabi ya haramta alaihi salatu wasalam ta ci da sha cikin kayan zinariya ko na azurfa. Yace duk wanda yake sha ko yake ci cikin kwanan zinariya, to yana kwarara ma cikin shine wutar jahannama. Kuma sannan ya nuna cewa waɗannan a maida su kayan ci da kayan sha, wannan na kahirai ne a duniya, amma musulmai a aljanna suke samun wannan. An fahimci wannan? Amma mata halal ne su su yi ado da zinariya da abin da ya kama da kuma zinariya. To kaga namiji tun da an haramta mai ya sa zinariya, to sai aka halatta mai sa azurfa. Kana iya ka sa azurfa. Shi yasa ya ce walaysa wa kal hariri lubsu khatamiz zahab walau bi qadri habbatin min al-inab, ko da da daidai girman alƙadarin inabi ne na zinariya, an hana namiji ya sa. An san inabi ai ko raisin? Ko da abin da zai yi girman ɗan ƙwayar raisin, an hana namiji ya sa. Annabi alaihi salatu wassalam wata rana a farkon lamari, kamin ya haramta saka zobe na zinariya ga namiji, wata rana annabi alaihi salatu wassalam sai ya zobe na zinariya kamin ya haramta zobe na zinariya ga maza. In yayi zoben, sai ya zamanto kan zoben sai ya maida shi cikin tahin hannun shi. Wata rana da mutane suka lura annabi alaihi salatu wassalam yana sa zoben zinariya, sai mutane suka yi zobe na zinariya. Wata rana sai da ya bari ya zo cikin jama'a, ya zauna kan mimbari, sai ya cire zoben shi, ya ce ma jama'a: "Na kasance ina sa wannan zoben na zinariya kuma in mai da kanshi ya koma cikin tahin hannuna." Sai ya wurga zoben, ya yi jiwa da shi. Sun maƙala, sai annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: "Wallahi la albasuhu abadan, har abada ba zan ƙara sa zoben zinariya ba." Duka mutane kowa ya ci zura zoben shi ya jiwa da shi, ya ce su ma wallahi ba za su ƙara sa. Kaga sami'na wa ata'ana kenan. Daman kasan su sahabbai wajen yi ma annabi alaihi salatu wassalam biyayya ba su daga kafa. Da annabi ya yi umarni alaihi salatu wassalam, ba wata wata, kai tsaye ne, sha yanzu magani yanzu. Sun ga ya sa zobe, suka sa na zinariya. Yana cirewa ya yada, kowa ya cire nashi ya yada. Wani sahabin, kamar yadda yake hadisi Abdullahi bin Abbas a cikin Sahihu Muslim, bayan annabi ya yi hani game da zobe alaihi salatu wassalam, sai ga wani sahabi da zobe. Ta yi shi wannan sahabin bai ji hukuncin ba. Sai annabi alaihi salatu wassalam ya kama hannun shi, ya cire zoben, sai ya wurga shi, ya ce: "Yanzu ɗayanku zai je da gangan ya ɗauko ma kanshi wutar jahannama?" Sai annabi ya ƙyale shi alaihi salatu wassalam. Bayan annabi ya tafi, sai sahabbai suka ce mishi: "To, tunda ya cire zoben ya yada, sawa ne haramu, ka je ka ɗauki zobenka, ka je ka sayar ko ka kai ma matanka Ko ka je kai wani amfani da shi? Ya ce ni ɗin. Annabi ya cire zobe ya wurga shi, ni hannuna ya ɗauke shi. Ya ce wallahi har abada ba zan ɗauke shi ba, saboda tsananin biyayya ga Annabi alaihi salatu wassalam. A Sunan Abi Dawud, kamar yadda muka gayi a darasin da ya gabata, Annabi ya zo ne ran Juma'a alaihi salatu wassalam, ya hau mimbari yana daidaito, ya ce ijlisu, kowa ya zauna. Abdullahi bin Mas'ud ya shigo dab da kowa, ana cewa ijlisu, kai sai ya faɗi daga nan ya zauna. Sai Annabi ya ce to shi wannan ai bakin kowa yake ce mishi shigo. Ibn Mas'ud ya ce shigo, saboda mai biyayya ga Annabi alaihi salatu wassalam. Amma kai a ce ma Annabi ya hana, Annabi ya haramta, kana ta zigzag, kana ta shan kwanoni. Wani lokaci har ka tambaya ba sabanin malamai, ba wani kauli ko da da'ifi ne, ba wani rubabban hadisi, saboda dai mutum ya samu sassauci. In ga dubi rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbai, cike take da wannan. Wata ran ya zo yana sallah, in yana sallah yana sa takalmi, sai su ma sai suka sa har sa takalmi. Wata rana cikin sallah kawai suka ya cire takalmi, kowa sai ya cire. Aka yi da sallah ya ce lahiya kuka cire takalmi? Suka ce a'a, kai ne shugaba, ko mun ga ka cire mu ma muka cire. Ya ce a'a, ai ba guda ba ne, ni ina sallah ne mala'ika Jibril ya zo ya ce min takalminka na da najasa, shi yasa na cire, amma ku na ku ba su da najasa ne. Kenan kaga saboda sun ga yayi kawai suke koyi da shi alaihi salatu wassalam. Kuma koda ya ba da umarni wani ya so ya ɗan yi sakaci, za ga na tare da shi za su sa ya dawo. Ai kun san kissar Julaibibi. Julaibibi wani sahabi ne, akan ce talaka ne daga cikin talakawan sahabbai, baya da arziki. Sannan kuma Allah bai mishi irin kyau wannan ba da zaka ce namiji mai kyau, an ɗara shi kyau. Shi da Annabi alaihi salatu wassalam yakan yi wasa da shi, sai yakan ce Julaibibi, zan gitta ka ga mutane su baka aure. Sai ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam farashin ka, kasuwar ka ba za ta ci ba, wa zai ba Julaibibi aure? To shi da Abu Barza yake cewa daga cikin ɗabi'ar sahabbai, idan mutum yana da ‘ya bazaura ko yana da ‘ya wadda yake so ya bada aurenta, to in ya zo gurin Annabi alaihi salatu wasalam sai ya rinka gitta ma Annabi, saboda kowa yana so a ce Annabi ya aure ‘yar shi. Shine wani ya zo yana so yana tallata ma Annabi alaihi salatu wasalam ‘yar shi, sai ya ce za mu karɓi aurenta. Sai ya ce alhamdulillah. Ya ce amma ba dan kaina ba, Julaibibi za mu ba aurenta. Ya ce Julaibibi, ya ce to gaskiya sai na yi shawara da uwarta. Ya ce gaskiya sai ya yi shawara da uwa. Ya ce ba laifi, ka je ku yi shawara. Ya zo ya kira da ya ce to Annabi alaihi salatu wassalam ya zo neman aure gidan mu. Ta ce ai madalla, alhamdulillah, wannan ai shine muke ne. Ya ce amma ba dan kanshi ba. Ce Julaibibi, ce Julaibibi, ina lahin a ce su Abdurrahman bin Auf, su Umar dan Khattab, su Ali bin Abi Talib, amma Julaibibi ba kuɗi ba kyau. Ta ce gaskiya gaskiya a ce ma Annabi ya yi haƙuri a nemo wani alaihi salatu wasalam. To ita yarinyar tana shi mi ke faruwa? Ka ce kaza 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 kaza. Ta ce ba Annabi ya aiko ba? Eh. Ta ce yanzu ku kuna iya mai da umarnin Annabi alaihi salatu wassalam, alhali Allah yana cewa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi. San bai dace ga mai imani ba a ce Allah ya bada umarni ko Annabi alaihi salatu wassalam ya bada umarni, a ce kai mai imani kana da wani zaɓi wanda ba shi ne na Allah ko na Annabi ba. Ta ce da haka kawai ta karɓa. Shikenan Julaibibi ya samu mata. To amma kuma inda fallalar shi ta bayyana, bayan an yi auren sai aka je jihadi. An zo an yi da jihadi, sai Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam ku duba wa abba gani. Aka ce a kawai shikenan, wani da wani an gansu, waɗansu sun jibu, waɗansu suna da rai, ba rasa kowa ba. Sai ce a ni dai ban ga Julaibibi ba. Shi da aka zo aka yi ta bincike, sai aka isko gagawar shi, kewaye da shi akwai mutum bakwai da ya kashe. Kewaye da shi mutum bakwai da biyu ya kashe, sun jikkatar da shi, shi ma ya rasu, amma kamin ya mutu duka sai da ya kashe su. To kaga wannan sai ya zamanto yana nuna maka irin yadda sahabbai ke yi ma Annabi alaihi salatu wassalam biyayya. Dan haka da an ce ma Annabi ya haramta, to babu wani neman shawara, kawai ka ɗauka haramun. Annabi ya hana alaihi salatu wassalam, kawai ya hana. Salaf ko ɗabi'ar in an ce Annabi ya hana, ba su tsaya tambaya makaruhi ne ko haram ba, an ce ya hana kawai sun bari. Amma mu wa matsalolin mutanen, ka ce mutum Annabi ya hana, ce to hannun nan haramun ne ko makaruhi ne? Wato in ba haramun ba ne to zai aikata, Dan shi a gurin shi makaruhi ba matsala ba. Ya ga ce Annabi alaihi salatu wasalam yayi umurni, sai ya ce umurnin wajibi ne ko mustahabbi? Shi yasa wata rana wani ya zo ga Abdullahi dan Umar ya ce mishi, me hukuncin witiri? Sai ya fahimci cewa wannan in nace mai witiri sunna ne ko, to ba zai yi shi ba. Yace ni dai abin da na sani Annabi ya yi witiri alaihi salatu wassalam, musulmai suna witiri. Yace eh, amma abin da nake tambaya, witiri wajibi ne ko sunna? Yace na ce ma Annabi alaihi salatu wassalam ya yi witiri, musulmai sun yi witiri. Saboda kar ka ɗaukan ma kanka wata kafa, ka sa ko da an ce sunna sai za kai shikenan ba matsala, kawai ka ka sha kwananka. To ai ba sunnan da sunna dan a barta ba, an sunnanta ta ne dan a ainihin yi aiki da ita. Wal khazzu ja'izun wa lam yuharrami murakkaban. Wal khazzu, tuha wanda akwai garwaye a cikin shi, ja'izun halittacce ne, wa lam yuharrami, ba a haramta shi ba, murakkaban, in ya zamanto kala ɗin ba guda ba ne, kamar kala biyu ne ko uku ko abin da ya kama da haka. Alal asahhil muhkami, akan bisa magana mafi inganci wadda hukuncin ta yake bayyana a sarari. Abinda nan malai yake so yi magana akan shine me hukuncin tuha in an samu su alhariri. Akwai hadisi da ya zo cikin Sunan Abi Dawud wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hani game da ani thawbi almusmati min alharir, tuhon da tsantsar alhariri ne, to Annabi ya hana shi alaihi salatu wassalam. Amma al'alamu min alharir wa sada thawbi fala ba'sa bihi. Ya zamanto an maka zane na alhariri, wannan ba abin da aka hana ba. Idan ba ku manta ba, karatun Bulugul Maram mun karanta hadisan da ke nuna cewa in ga rigar mutum aka yi ma ado da alhariri kamar yatsa ɗaya ko yatsa biyu ko yatsa uku har yatsa huɗu, wannan duk ba matsala ba. Amma idan ya zamanto alharirin da wanda ba alharirin daidai wa daida suke, ko alharirin ya yi yawa, to wannan sai zamanto haramun. Amma in ɗan kaɗan ne kamar yatsa biyu, uku, huɗu, wannan duk ba laifi ba. Malai ce faslun, sabon fasli. Akwai saura? Me ya rage a gurinku? A ok, a wajena faslun na 15 ya karasa kenan, yana so nuna ci gaban shi ne. Wa suratun lil haywani tuj'alu ala thiyabi was suturi tuhzalu. Yace wa suratun, hoto, lil hayawani, na abin da yake mai rai, tuj'alu, wadda ake sanyawa, ala thiyabi, akan tuha, wasu turi, ko ababen sutura kamar labule, rido da sauransu, tuhzalu, ana haramta wannan a shari'a. Li qawlihi, saboda magana Annabi da yake cewa alaihi salatu wassalam, la tadkhulul mala'ika ma'a suratin buyutana al mubaraka. La tadkhulul mala'ika, mala'iku ba sa shiga, ma'a suratin, inda akwai hoto, ba sa shiga, buyutana al mubaraka, gidajen nan namu masu albarka, mala'iku ba sa shigar su akwai hoto. Asalin hoto ko sura kalolinta daban-daban. Duk hoton abin da yake mutum mutumi ne, kamar ya zamanto an sassaka icce an yi shi kamar gumki, ko an kwaɓa laka aka yi mutum mutumi, ko aka yi da siminti ko da ƙasa, a bisa kan hanya ne ko a cikin gida ne, ko da irin wanda mata ke sa cikin kwaba ɗin nan ne. Daga cikin kwaba misali, ko a cikin ɗaki an aje wani hoto na doki, ko an yi mutum mutumi na wani ɗan doki, ko kuma irin bakin ma'aikatu ka isko an yi mutum mutumin zaki. Wannan dukkan su haramun ne a musulunci. Kuma abin da Annabi yake bayar da umarni game da wannan alaihi salatu wassalam, cewa wajibi ne a rusa su. Shi yasa ya ce ma Ali bin Abi Talib, ka kewaya cikin gari, duk inda kaga wani hoto ko wata sura ka share shi. Da haka wannan aiki ne na hukuma, ba wai ita karan kanta ta yi ba, in ma wani an hana ta, an mata umarni ta rusa. Amma kaga da Turawa suka zo suka lalata ma waɗansu daga cikin musulmai tunani, wa in kai abun a bijinta na ayaba ma sai a yi gumkin ka bisa ramfuwa. Wannan ɗabi'ar kahirai ce, ba ta musulmai ba ce, kuma wajibi ne a musulunci a karya irin waɗannan ababen. To wannan shine kala na farko na sura. Kala na biyu shine wanda aka zana, a yi design, ko wanda aka yi ga rido ko.
Ko wanda aka yi ga aka rataya a cikin gida, kaga mutum misali yayi hoto su da matar shi na arme, a sarka hawa, ko hoton matar shi ko hoton babansu ko abin da ya kama da haka, a rataya a cikin gida. To wannan shi ma haramun. Nabi alaihi salatu wassalam wataran ya shigo gidan shi, sai ya zo ya ga Aisha ta sa labule, rido, wanda akwai hoton abu mai rai gare, ya ce a cire shi. Nan take Aisha ta ga huskar shi ta canza, alaihi salatu wassalam. Sai da Aisha ta cire, ta yayyanka shi, ta maida shi hilalla da matashin nan kai, sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙyale. Da haka kuma daga cikin ukubar aje hoton abu mai rai a cikin gida shine mala'iku ba sa shiga gidanka, mala'ikun rahama ba su sauka gidanka. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la tadkhulul mala'ika baytun fihi suratun wala kal. Duk gidan da adda kare ko gidan da adda hoto, mala'iku ba sa shiga. Daga cikin abun ban mamaki, wai mutum ya aje hoto saboda in ya mutu a tuno da shi. Kai yanzu ka rasa abin da za a tuno ka da shi sai hoto. Ga maza nan sun bar tarihi a duniya, ba taba ganin hotonsu ba, wanda suke sun yi zarumta ko a mulki ko a sarauta ko a jihadi ko a ilimi ko a arziki da sauran fannoni, amma ba wanda akwai hoton shi. Kun san daga cikin sirrin da ya sa musulunci ya haramta hoto, shirka ta fara bayyana a duniya, hoto ya bayyanar da ita. Kuma har yau za ga ana shirka da hoto. Ga Inyasi nan ko ina ana shirka da hoton shi. Ga mutum na tahiya, ga wuyan shi akwai hoton Inyasi, ga motar shi hoton Inyasi, har a masallatayya akwai masallatayyan da hoton Inyasi kake isko a ciki. Kuma mun ga waɗanda sun musu sujada, mutum ya aje hoton Inyasi ya yi sujada. Akwai wanda sun hito sun ba da labari, suka ce suna da hoton shi a gida, in sun shiga matsala su suke cewa yana ganin abin da suke ciki, ya karɓa musu. Daga wannan shirka ce, shi dai ne bautar gunkin da aka haramta a musulunci. Sai ya ce wal afdalu me a gurin kuri na shahi wal afdalu.
في يمين يده لم يلم.
Tayyib. Shafi'u, kana magana ne?
Abu mai rai.
Eh.
Akwai itace har da su.
La la la, ana nufin sura abu mai rai irin abin da ya shahi ɗan adam, dabbobi, amma abin da ya shahi itace ko gidaje ko motoci, wannan ba a hana ba. Kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake cewa a hadithin da Bukhari da Muslim suka rawaito, yana yi wani nasiha wanda yake yin zane, ya ce fa in kunta labudda fa'ilan, in dole kaga sai ka yi zane, ya ce fasna'i shajara wa ma la nafsa lahu, ka yi itace da abun da bai da rai. A wato ana nufin ababen masu rai, ɗan adam ko hoton aljannu ko kuma hoton me ake cewa dabbobi. Ba waɗancan kai da yake malamin SVT ne, mu iya fahimtar da kai irin wannan matsala gare ka wani lokaci.
Akwai hoto wanda ake zana ga roba ta wanka kuma ga sahani. Duk suna shiga ƙarƙashin wannan?
E, asali irin wannan in buƙata ta sa ka saye shi, kai ba a hana ka. An fahimta? Shine malamai suke cewa ma yumtahan, abinda in ka saye shi ana walakaitar da shi, ba a kimantar da shi. Kamar ka sayi shinkafa ga buhunta ya zamanto akwai mutum, ko ka sayi so ga buhunta ya zamanto akwai hoto, wannan ba a hana ka sayan kaya. In ta sauka karkare idon, shikenan ka shiga sha'aninka. In kuma in ya zamanto karkare idon zai, kamar yanzu buhun shinkafa, karkare shi wani lokaci zai lalata buhun, shikenan sai ka bar shi, wannan bai cutar da kai insha Allah. Eh. طيب، والأفضل اليسار في التختم وفي يمين يده لم يلم. ما ليش والأفضل أبن ده فللا التختم، متون يسا زوبي. والأفضل اليسار في التختم، ما في فللا شيني أسا zobe a hannun hagu. Wa fi yamini yadihi lam yulam, haka mutum ya sa a hannun dama ba a zargin ka akan wannan. Hadisai sun zo masu nuna cewa ana sa zobe ga hannun dama, hadisai sun zo masu nuna cewa ana sa zobe a hannun hagu. Sai dai abinda malamai ke tattaunawa, saka shi a hannun dama ko saka shi a hannun hagu, wanne yahi? Amma ta ɓangaren halacci duka sun halatta, amma tattaunawar shine dama ko hagu wanne yahi wani. Wadansu daga cikin malamai sukan ce hadisan da suka zo game da sawa a hannun dama sun yi yawa da inganci, da haka sun yi. Waɗansu malamai ko sukan ce a asali Annabi alaihi salatu wassalam abinda aka yi sani gare shi shine yana sawa a hannun hagu.
Ibn al-Qayyim cikin Zadul Ma'ad yake cewa, ya ce abin da a tabbatacce duka biyu din sunna ne, ko a hannun dama kasa ko a hannun hagu kasa, duka ɗaya ne. To amma kuma yaushe za mu ce dama tahi, yau za mu ce hagu tahi? Wannan ya danganci da inda kake. Akwai malaman da suka ce sawa a hagu ya hi falala, saboda su waɗannan malaman a yankunan da suke rayuwa akwai 'yan Shi'a, hannun dama suke sawa. Da haka don su saba ma 'yan Shi'a sai su sa da hannun hagu. An fahimta? To shine malamai a wannan zamanin namu suka ce galibin mutane a duniya yanzu wanda ba musulmai ba a hannun hagu suke sawa. Da haka ka sa hannun dama yahi, da agogon da me ake cewa da zoben, duk ka sa hannun dama. Har Amerika ta taɓa hirgita hakan wannan. Wani daga cikin jagororinsu da yake magana ya ce a duniyar nan su masu ba su, an fahimta ne, wanda su ne suke shikara, suka ce masu agogo hannun daman nan. Kenan kaga sai zamanto malaman sunna da yawa sun kaga hannun dama suke sa, saboda me? Saba ma waɗanda ba musulmai ba. Amma in ka sa a hagu din ba haramun ba ne, amma in ka sa a dama don ka saba ma waɗanda ba musulmai ba ko don ka saba ma al'adar fasikai wanda aka sani da wannan, to sai zamanto sakawa a hannun dama din yahi. Tayyib. In ka ɗauki ɗan yatsa guda nawa ga ɗan adam? Guda biyar. Ita mace duk ɗan yatsunta biyar kowanne tana iya sama zobe, ba hana, saboda dama ita kwalisa ce da ado. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Amma ga namiji, Annabi alaihi salatu wassalam ya halatta ka sa ga ɗan ƙaramin yatsa, ha, kamar yadda shi da kanshi yana sa ga ɗan ƙaramin yatsa alaihi salatu wassalam. Sannan kana iya sa ma mai bi ma ɗan ƙaramin, amma da manuniya da na tsakiya ya hana a sa. Waɗannan guda biyu ɗin, da wannan wanda kake nuni a cikin tahiya da na tsakiya ɗin, wannan su ya hana a sa musu zobe alaihi salatu wassalam. Wannan babban shi babu nassi da ya zo ingantacce da ya magana kan shi. Da haka sai malamai sukan ce sai ka koma ma al'adarku. Idan a al'adarku ana sawa, to al'adatu muhakkama, kana iya ka sa gare shi. Idan al'adar ku ba a sawa, to makaruhi ne ka sa. An fahimci bambancin? Yawwa. Lokaci ya ina gani ko? Eh, da yake mun dawo da lokacin a 30 insha Allah. Mu kwana nan. Wallahu ta'ala a'la wa alam.